Nijar da yau ranar 24 ga watan Nuwamba cikan shekara 5 da rasuwan farkon baban 'yan Nijar, Baba Tanja. Allah ya rahamce shi, Allah ya ji kanshi da rahama. Ga wanda ba su rayu ba a lokacin Baba Tanja, shine na cewa farkon shugaba da aka zo lokacin demokrasiya wanda ya kama yayi mulkin Nijar da gaske. Mama Usman da ya zo, hayaniya ta hana mushi yayi iko tsakanin shi, tsakanin Hama Amadou, tsakanin cin amana Muhammad Isu, har General Bare Mai Nasara ya juya da shi. Bare Mai Nasara ya zo shi ma, amma kullakullan 'yan siyasa da makarkashiya suka yi ta mishi da takunkumi da aka sa mishi daga ƙasar Faransa kuma daga ƙasar Amurka na kuɗi, bai samu yayi aiki ba. Zuwan Baba Tanja, alhamdulillah, sai muka gani Niger bayan mandan shi ta biyu ta fara, aka fara hiddo man fetur. Kuma tun mandan shi ta farko, abin da Baba Tanja ya yi kula da shi shine mutane na karkara, ba wai 'yan cikin gari ba kawai. Mutanen karkara Baba Tanja ya sama musu ruwan sha, ya kula da abubuwan da suke nomawa, idan sun noma ya saya da farashi mai kyau daga wajen su, ya saida idan kuma lokaci yayi da rahusa, dan ka ayi yunwa da wahala a Niger. Baba Tanja cikin farkon wanda suka samu suka ce uranium kinmu na Niger mu ya kamata ya ma amfani, har sai da ya sa shugaban ƙasar Faransa da kanshi ya zo Niger da a sasanta yarjejeniyar uranium. Baba Tanja da Turawa Amurka da Faransa suka ce mishi a Niger babu man fetur, ba iya hido shi. Shi ya hau jirgi ya tafi ya haɗa baki da 'yan China, suka zo suka sa yarjejeniya wanda har yau arziki ne muke ci na ƙoƙarin Baba Tanja da sauran abubuwa da yawa da yayi na likita, na kula da 'yan ƙasa, na karatu. Allah ya rahamce shi da rahama. Allah ya sa kuma babanmu na biyu nan da ya zo mana yau, Baba Tchiani, ya ci gaba da abin da Baba Tanja ya fara, ko kuma mu gani ma abin da ya fi shi insha Allah. Daga Baba Tanja, Allah ya rahamce shi, sai Baba Tchiani. Tun da ya gama wannan amma zagaye a cikin Niger, ya zama labari da alfahari a cikin duka duniya ga wanda suke so su yi ta faɗin abin da suka ga dama. Amma wannan ziyara da Baba Tchiani ya yi a cikin duka faɗin Niger ta nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa Niger kinmu gashi nan muna tafiya, kuma mutane muna son shugabanmu. Abu mai muhimmanci anan shine wajen tsaro da diplomasiya da kasuwanci. A diplomasiyanci ya nuna da cewa duka wanda suke neman wai su cire alaka da Niger dan wani sababin tsaro da sauransu, abun nan ya nuna cewa ƙarya ne. Zancen amma kawo kasuwanci, zancen alaka ne, yarjejeniya na kasuwanci da manyan kamfanonuka ko da wasu ƙasashe, Baba Tchiani ya zagaye Niger gaba ɗayanta, har wuraren da aka yi tunanin cewa ba su shigowa, Baba Tchiani ya shige su. Abin da yake kwantar da hankalin 'yan kasuwa na cewa suna iya zawa cikin Niger su sa arzikin su, a bunƙasa arziki, wanda a cikin har ya magana na kasuwanci. Sannan kuma na biyu, wurin tsaro, ba mu ce Niger 100% akwai tsaro a cikin ta. Shi da kanshi Baba Tchiani duk inda ya je sai ya ja kunnen sojawa, kuma sai ya ja kunnen mu 'yan ƙasa don mu kama mu kare ƙasar mu. Ziyarar nan ta ƙara tabbatar ma duniya da maganan Baba Tchiani na cewa mu 'yan Niger ba mu san ta'addanci ba, ta'addanci kawo mana shine ake daga wasu mutanen waje, ko kuma in ma ɗan Niger ne aka samu yana aiki ne da wasu mutanen waje wanda suka bata mishi ƙwaƙwalwa, ko kuma masu raunin zuciya da suka shiga wanda wannan abun. Muna fatan insha Allah Allah ya ƙara kawo kuma kwanciyar hankali a ƙasar mu. Sai zancen drone king Niger. Da gaske ne Niger ta sai sabon drone? A bayani a gaskiyance, wannan maganan gaskiya dai babu shi daga hukumar mu, babu shi daga wani ofishi na gaske wanda ya hito ya faɗi wannan maganan, ko daga Turkiya ko daga Rashan ko ma daga ina ne aka ce Niger ta siya. Muna fatan da gaske haka ne, ko ma a ce bayanan hukumar mu ba ta faɗi ba, tunda General Tchiani ya ce faɗin wasu bayanai na sayan kayan yaƙi ba za su riƙa yin shi ba, tunda akwai lokacin da aka so a sa wasu ƙasashe su daina saida mana kayan yaƙi. Amma a gaskiyance dai, a zahirance, ba mu gani wannan labarin ba. Sai dai muna fatan da gaske ne akwai jirgin an siyo shi, ko kuma ana shirin siyo shi, ko ma bashin ko jirgin ma ko ba jirgin ba, a dai sai kayan yaƙi wanda za su ƙara ma sojawan mu na Niger da na IS ƙarfi da a kawo tsaro na kirki a cikin Niger, a cikin ƙasashen IS, amma cikin Sahel insha Allah. Wannan cikin maganar drone kenan. Sai mu je makwabciyar mu Nigeria. Sace-sace da ake, kusan ɗalibi 300 aka sace, sannan kuma wasu amma suna bautan su a cocin su, su ma aka sace su a wajejen Oroko da wajejen Niger State. Niger State, ba Niger tamu ba, Niger State a cikin Nigeria ne, akwai wani state Niger State. Abun mamaki anan shine sai da yawo yanzu babban headquarter ta a Nigeria yake. Ba mu ga sai da yawo ta tashi ba tana neman ta kare Nigeria. Ba mu ga sai da yawo ta taso wayannan sojawan da suka ce suna shirin su haɗa kusan 260,000 yanzu, ko 5,000 ne ko 10,000, a tada su don su kawo zaman lafiya. Nigeria da kanta, jiragen yaƙi da barazana da ake cewa a cikin duka Afirka tamu, Afrique de l'Ouest, wai Nigeria ce ta duka ƙasashe ƙarfi. Ina ƙarfin wayannan sojawan? Sun kasa kare 'yan makaranta da masu zuwa amma wasu bautan su suna yi. Ina zancen gidajen jaridu? Idan aka yi wani ɗan ƙaramin abu a Mali ko a Burkina ko a Niger, sai mu gani gidan tashoshi su ne dare da rana suna ta yaɗawa na cewa babu zaman lafiya, sojawa sun kasa, ai wa'annan sojawa masu mulki ba gyaran ƙasa ba suka zo, tun daga shi nan tashin hankali ake. Shiru, gidajen amma jaridu ba su yi wannan tashin hankalin ba, ba su yi wannan abun ba. Sai ya nuna mana na cewa su fa gidajen jaridun nan da ƙungiyoyi irin su sai da yawo ba ƙasar ba ta dame su, bayan ƙasar ba suka dame su, propaganda ce ta dame su. Ta yaya ne a ce headquarters sai da yawo a cikin Najeriya yake, har yanzu bamu ji wani abun kirki ba daga sai da yawo? Abu ne gaskiya dai kam ya kamata 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewa, gaskiya lokaci ne na ku farka, ku gane gaskiyan tafiya nan kafin lokaci ya huce. Daga Faransa da kwaikwayo da Emmanuel Macron yake ma Ibrahim Traore. Idan kun tuna, Burkina Faso, tun da zuwan su Ibrahim Traore, akwai da suka buɗe wani gefe na sojawa. Ba sojawa bane gaskiyansu, 'yan ƙasa ne masu son su kare ƙasa, sai su je su bada kansu, su ɗauki training na soji, su ma su je suna tsaron ƙasa. Faransa yanzu sai labari ya hito na cewa ta yi nan sati mai zuwa shugaban ƙasar su Emmanuel Macron zai fito ya buɗe fara ɗaukan 'yan ƙasa ga soji, ba soji ba soji, a soji volunteer, soji na ba da kai, soji ga wanda yake so. Kenan VDP kin da muka gani a Burkina, Faransa yanzu za su fara, ba wasa bane, da gaske ne. Sababin da ya sa wannan abun, daga bakin kanshi shi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce a bayani da ya yi a South Africa da ya yi taron G20, ya ce yanzu lokaci ne wanda akwai tashi-tashi hankali a cikin Europe ita ma da kanta, sannan kuma Rasha babban tashin hankali ne gare su. Ya ce dole yanzu su ƙara ƙarfin su, su ƙara adadin sojawa. Adadin sojawan Faransa gaba ɗaya, a bayanin daga Faransa da kanta, shine na cewa sojawan su 200,000 ne sojawa na kirki, sannan kuma akwai sojawa 47,000 wanda in an buƙace su ne da suke kiran su reservoir. Yanzu sun ce suna so su ƙara wannan adadin daga nan zuwa shekara 4 masu zuwa. Amma gashi nan tabbaci na cewa ashe ƙoƙarin da 'yan suke su ƙara ɗaukan sojawa, su ƙara sayan kayan yaƙi, ga Faransa nan ita ma tana koyi da shi. Su dai suka sani ko me yake faru musu. Mu mu yi ƙoƙari mu kare ƙasashen mu, mu ma mu ƙara ɗaukan sojawa, tunda shirin yaƙi ne tabbaci Faransa nan take yi ma 'yan Afirka. Ya kamata mu ma mu shirya, musamman ma ƙasashen mu na AES. A ƙarshe, ƙasar South Africa da ake wannan babban taron na G20, na Group 20, na babban taro da ake wanda manyan shugabannin ƙasashe guda 20 suke zuwa da ma wasu shugabanni da ake gayyata, sai muka gani lokacin da shugaban ƙasar Amurka ya ce shi ba zai tafi wannan taron ba, tun da ƙasar Afirka wai ana cimma fararen mutane zarafi, hama ana kashe wasu. Ba su damu ba, South Africa suke ce su za su yi taron su. Yanzu jiya da aka kare wannan taron, ƙasar Amurka ita ce za ta yi taro mai zuwa. A ƙa'idar wannan taron, ƙasar da ta tsara shi sai ta bada amma me ake cewa takardun shekara mai zuwa. To Amurka bata zo ba, bata aiko wasu ma'aikatanta na embassy a wannan taron ba duka da aka yi shi. Wai amma sai suka ce to yanzu in an zo yin biki na rufewa, wai Amurka suka ce za su aiko babban ma'aikacin su daga ambassador ke Amurka da take South Africa. Ba ambassador bane ba ma, wai kaman chargé d'affaires ne kenan, wanda yake aikin ambassador ne. South Africa suka ce ba su ɗaukan wannan renin, suka ce protocol na G20 abu ne na manya, na shugabannin ƙasa. Shugaban ƙasa yake sallama ma shugaban ƙasa responsibility taro mai zuwa. Suka ce ba za su yarda ba wai 'yan Amurka su aiko wasu ma'aikatan su na embassy. Suka ce daga baya in an gama wannan taron, ko da wani lokaci, amma a cikin South Africa, duk lokacin da suke so, kuma duk inda Amurka ta zaɓa a cikin South Africa, su zo su sallama musu wannan taron. Wannan abu ne na diplomasiya na cewa in kana mutunta kanka, dole kai ma a mutunta ka.